A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka yi promoting na YouTube channel ɗinka, wato videos ɗinka suna samun viewers da yawa ta hanyar amfani da vidIQ. So vidIQ dai wata manhaja ne wanda aka yi creating ɗinta don taimakon YouTubers, ƙananun YouTubers har da ma manya, ta yadda zai taimaka maka wajen videos ɗinka su tafi, channel ɗinka ta girma, kai ma ka fara making kuɗi a YouTube. So don haka bari mu shiga cikin bidiyon, amma kafin nan ina roƙonka da ka danna min alamar subscribe, ka yi like ma wannan bidiyon, ka yi sharing ɗinsa. So yadda za ka yi downloading wannan application ɗin, da fari za ka shiga cikin browser ka yi search ɗin wisontech.com.ng. Bayan ka yi search ɗinsa, zai nuno maka kamar haka. Ga shi nan wannan how to download vidIQ app ɗin nan. So za ka shiga kansa a ƙasa, idan kai ƙasa ga download button nan, za ka danna ka yi install na wannan application ɗin. Wannan dai duk wani abu dai wanda zai helping ɗinka ka yi growing na channel ɗinka da za ka gani a nan. So yanzu bari mu fara da wannan research ɗin nan. Research topic shine dai inda suke trending a YouTube wanda ka wannan ɗinsu. So misali, bari mu shiga ku gani. So ga shi nan, duk wani topic da yake trending haka zai kawo maka, irin in ma baka san wani kana so ka fara YouTube baka san wani meye za ka yi ba. So ga shi nan, duk wani abu da ya shafi wannan ne, we found a topic that you should research, Arewa 24. So ni da yake ina ta nan ne Arewa, so ga shi nan dai sannan bari na yi back. So kun gani volume ɗinsa, yawan searching ɗin da ake akan Arewa 24, ga shi nan 40. Sai competitors kuma very low, baya da wani competitors da yawa. So let's go. Overall score ɗinsa 60 ne. So kun san ana yawan searching Arewa, ta zama popular. So ga shi nan dai duk za ka gani ƙarin bayanin kana yi kana karantawa. So ga shi nan, how this look any catchy, ga shi nan dai. So wannan zai matuƙar taimaka maka, zai kawo maka topic ɗin da yake trending wanda ya kamata ka yi bidiyon ka a kansa, wanda za ka samu viewers. View this competitors trending video. Nan kuma idan aka je ka nan, bari zan zo nan zan nuna muku yanda yake shi daga baya. So yanzu bari mu je yanda za ka yi optimizing na videos ɗinka ya kasance ana in aka yi searching na bidiyo da ya shafi wannan ɗinka za ku gani. Yanzu bari ma kafin na wannan, bari na yi search ɗin bidiyo ku ga yanda abun da nake optimization ɗin. Bari na je ku gani. Yanzu bari mu shiga YouTube nan nuna muku abin da nake faɗa. Bari mu yi search yadda za ka fara samun kuɗi da affiliate marketing. So ga shi nan, bari na danna ku gani. So ga shi nan kamar yadda kuke gani, kana yin searching, ga shi nan bidiyo na shine na farko a nan. Inda kai searching akan yadda za ka fara samun kuɗi da affiliate, bidiyo na za ka fara gani kafin na wani, shine a number one. So yanzu bari mu sake searching wani abu, yadda za ka samu kuɗi online, samu kuɗi. So bari na gwada sa wannan, ga shi nan ya kakkawo min yadda za ka samu $10. So shi ma kamar yadda kuke gani, ga shi nan yadda na sa bidiyo na shine a number one kafin na wani, yadda za ka sami $100 kullum. So bidiyo na shine number one. So yanzu bari mu sake searching na uku mu gani. Yadda za ka samu fara samun kuɗi online and see, let me see. So ga shi nan wannan, kun gani har videos ɗina ma har guda biyu, ga shi nan. So duk in kai searching wayannan wannan ɗin, ko da a wayanka ka gwada try, za ka gani. In ma bidiyo na bai zo na farko ba, zai zo na biyu. So ga wannan har videos ɗina har guda biyu a jere, duk sun zo sun yi ranking, sun zo na ɗaya. So idan muka ci gaba da dubawa ma za ku ta ganin ga videos ɗina, ga su nan. So haka yanda za ka, to yanzu zan nuna muku yadda za ka saita naka kai ma suna zuwa wannan ɗin, mutum yana yin searching ana kawowa Ana YouTube suna pushing videos ɗinka wa mutum idan yayi searching akan abunda ya shafi wannan ɗinka. So yanzu bari mu koma cikin vidIQ ku gani. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu. So bayan ka dawo cikin vidIQ application ɗinka, zaka zo nan yanda aka saka optimize ɗin nan, so zaka danna kansa. Bayan ka danna kansa, nan zaka ga duk videos ɗin da ka ɗaura. So yanzu bari muyi misali da ɗaya daga cikin videos ɗinmu. So yanzu bari na ɗauki ɗaya daga ciki, bari na je videos na baya ku gani. So bari na ɗauki wannan. So yanzu idan ka ɗauke shi haka muka zo, za ku ga ga nan yanda aka saka SEO score ɗin nan. So idan ka zo, za mu ga nawa wannan bidiyon yayi scoring. So ga shi nan 22 ne. So ana so ka maida shi ya dawo 50 ne. So yanda zaka maida shi ya dawo 50 ɗin nan kuma shine zaka sa masa tag wanda suke trending, wanda suke tag wanda suke trending. So yanda zaka nemo tags wanda suke trending kuma, zaka zo nan wajen search ɗin nan. So yanzu bari mu gwada rubuta yadda, bari mu gwada earn money, let's say, ko kuma bari na sa da Hausa, kuɗi online. So kun gani yana da score na 68, ana searching ɗinsa bai kai 100 ba. Gashi nan competitors ɗinsa kuma very low, baya da irin mutanen da suke yawan wannan a kansa, wanda ka ga in ka ɗaura shi akan videos ɗinka, bidiyon ka dai na tafiya. So gashi nan za ku gani. So haka zaka ta zuwa kana search ɗinsu, kana zuwa kana ɗaurawa a videos ɗinka. Yanzu bari mu wannan. So bari mu dawo wajen optimize na bidiyon da zamuyi optimize ɗinsa. Ok, gashi nan. So abunda ake so yanzu, bari na muku bayani. Idan ka zo nan, so gashi nan tag count wannan 5.5, 5.5 5/5. So gashi nan tag volume shima. So gashi nan keyword in title. Yanzu ana neman keyword wanda suke cikin title na bidiyon ka, ya kasance akwai keyword daban-daban a wajen title kafin in zaka yi title ɗinka, ya kasance akwai keyword a cikin sa. For example, so kun ga nawa ni yanzu a cikin keyword ɗin da nayi wannan ɗin akwai guda ɗaya kenan, akwai guda ɗaya a ciki. So sai na biyun sa kuma keyword in description. So shi kun ga ya tafi yanda ake so, 5 ne. So sai same keyword wanda sai na ukun kuma shine na ƙarshe, shine the same keyword. Ka nemo ka sa keyword wanda akwai shi a wajen tags, akwai shi a description na bidiyon ka, sa'annan akwai shi kuma a title na bidiyon ka. So yanzu bari mu je in gwada muku yanda abun yake. So yanzu kun gan shi yana zero ko? So yanzu bari mu zo muyi adding ɗinsa ku gani. So yanzu ga zaka zo can ƙasa zamuyi search. To yanzu bari na ga bidiyon akan me yake magana, unboxing and review. So yanzu bari na yi search so gashi nan, duk da dai baya da wani wannan, gashi nan high volume ɗinsa. So yanzu bari nayi adding ɗinsa. Add. Oh, wannan ɗin ya cika, bari na rage wasu tags ɗin a nan. So yanzu na rage su, bari na sake adding ɗinsa ku gani. Add. So yanzu nayi adding ɗinsa a wajen tags. To yanzu bari nayi adding ɗinsa a body, a description na bidiyon ma. So yanzu zaka zo duka, so ya kasance dai depending on the bidiyon da kake so, yanayin tags ɗin da zaka saka masa. So yanzu bari muyi adding ɗinsu kawai duka a description, duk wani tags da na sa. Yanzu bari na, so waƴannan tags ɗin ba su da, wasu suna da relating da bidiyon, wasu kuma ba su da shi. So ya kasance tags ɗinka suna relating da bidiyon da kayi. Yanzu bidiyon kun ga nayi wannan bidiyon akan waya ne, so ya kasance duk tags ɗin da zaka saka ya danganci bidiyo, ya danganci abunda ya shafi waya, review na waya ko unboxing da dai sauransu. Yanzu bari muyi adding.
So bayan ka gama wannan ɗin, za mu danna publish bayan ka gama adding. So yanzu bari mu danna publish, sai mu koma wajen high score ɗin nan ku ga yanda zai canja. Yanzu dama kun yana 22 ne, so yanzu bari mu koma ku gani. Bari mu wannan. So ga shi nan ya dawo 29, ya dawo 29 kamar yadda da wannan keyword in title yanzu ya dawo 2, ga the same keyword used in title and description ya dawo 1. So a haka za ka bi ka yi adding na keyword, wannan keyword har sai ya kai 50, ya kai 50. So zai kai 50, sauran 100 ɗin kuma shine wajen bidiyon ka yanda zai pushing a wannan, shi kuma zai ƙarasa maka ya zama 100. So haka za ka je ka yi ta adding tags wanda suke da relating da bidiyon da ka yi, ya kasance ka nemi title mai kyau, mai tsafta. Idan kuma maybe ka yi wannan ɗin title ɗinka, akwai AI wanda yanzu sun yi updating ɗin app ɗin, zai taimaka maka wajen gyara title ɗin bidiyon ka. Like bari na shiga wannan, so ga shi nan get title recommendation ɗin nan, so za ka danna kansa, AI ne zai kawo maka title masu kyau wanda ya kamata ka yi amfani da shi, but amma in English ne ba in Hausa ba. So ga shi nan unlocking YouTube Studio secret for wannan, ga shi nan. So sai ka zaɓi wanda ka ga ya fi maka. Idan kuma nakan kawai za ka iya creating title mai kyau, shikenan. So haka za ka bi duk sauran videos ɗinka ma, duk wani bidiyon da ka yi uploading za ka zo ka masa wannan gyaran, za ka zo ka masa wannan abubuwan. Nan ga daily ideas ɗin nan, so za ka zo nan za su na kawo maka ideas na kullum. So ga shi nan, duk wanda kake so ka yi save ko ka yi dismiss haka. So nan ga a saman nan kuma ga wajen copy ɗin nan, so nan kuma za su na turo maka duk wani achieving da ka yi. Nan ga shi nan lokacin da wannan ne ta cika 800 subscribers, nan ga shi nan da suka turo mun, zan iya sharing ɗinsa in tura mutane a taya ni murna. Ga wajen research nan, yanda za ka yi research na keyword wanda suke trending, za ka iya research ɗinsu. Nan idan muka dawo home, ga view trending competitors ɗin nan, yanda za ka kalli videos na competitors ɗinka wanda kake competition da su, ka yi adding ɗinsu, za ka na kallon videos ɗinsu wanne ne yake trending. So za ka wannan gashi nan, za su faɗa maka duk wani abun da ya kamata ka wannan videos ɗinsu wanda suke trending, za su kawo maka ka je ka kalla ka ga menene wannan bidiyon. So duka za ka bi kana karantawa hakan nan. So yanda za ka yi adding competitors, za ka zo ƙarshen nan more ɗin nan, so za ka danna competitors haka a nan. So a nan za ka yi adding na competitors ko ka cire. Misali za ka danna, wato adding na competitors shine wanda za ka na irin wanda kake competition da shi, za ka na ganin duk wani wannan ɗin da yake samu, adadin viewers ɗin da ya samu a wata ɗaya, adadin abubuwa dai da dama, da kuma videos ɗinsa wanda yake trending, wanda yake samun viewers a kai. Kai ma kana kwaikwayon abin da yake yi, kana duba abubuwa masu amfani wanda yake yi, yanda kai ma za ka wannan a bidiyon ka. Mubaraki TV. So wasu ba za ka iya adding na competitors ɗinka ko ma wanne ne, idan adadi uku ake adding su, za ka kuma ka iya cirewa. Ga dai shi nan yana da features mai kyau, zai taimaka maka wajen wannan ɗinka, wajen growing na channel ɗinka sosai. So wannan shine taƙaitaccen bidiyo game da vidIQ. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, kar ka manta ka danna mana alamar like, ka yi following, ka yi share ma wannan bidiyon. Mun gode.